لله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Imam Bukhari wanda muke gabatar da littafin Nabiyur Rahma wallafar Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Yau 24 ga watan Shawwal shekarar miladi, shekarar hijira ta 1446, wanda ya daidai da 22 ga watan 4 shekarar miladiya ta 2025. Yau wannan shine darasinmu na 10. Wancan zaman da muka yi mun karkare magana akan kissar Ashabul Fil, wato ma'abota giwa kenan, inda muka ambaci wasu muhimman darussa wanda za mu iya cira daga kissar waɗannan mutane. Mun faɗi cewa kissar Ashabul Fil tana magana ko in ce tana bayani ko kuma tana ƙara nuna mana falalar Ka'aba da kuma darajar da Ka'aba take da ita a idan Larabawa, tare da cewa Larabawa a lokacin sun bar addinin Annabi Ibrahim suna kan addinin shirka da maguzanci, amma kuma duk da haka kuma suna girmama ta, suna kuma ba ta kima da daraja. Hakan ta sa ma har ma suka yi ƙoƙari ma su ga cewa sun ba ta kariya ta hanyar ƙoƙarin fitowa da yakar Abrahata, wanda wannan zai nuna mana cewa akwai ragowar addinin Annabi Ibrahim a tare da Larabawan jahiliya, duk da cewa a lokacin sun riga sun sauka daga kan asalin tafarkin musulunci. Hakanan kuma mun faɗi cewa daga cikin darasin da za mu amfana da su a kissar Ashabul Fil shine wannan kissa tana nuna mana yadda Nasara suke da hassada a game da ɗakin Allah mai alfarma, da haka nan kuma suke kuma yi wa musulmai ko kuma Larabawa hassada akan girmama wannan ɗaki mai daraja mai alfarma da suke. Mun ga yadda asalin abin da ya janyo Abraha ta yi har ya aikata abin da ya aikata ba kuma ba ne ba face hassada da kuma kamar irin bakar zuciya, ganin cewa yana zaman sa salin alin, Larabawan nan ba su shiga harkar sa kuma ba wanda kuma ya taɓa bi ta babu wanda kamar ya nemi wani abu daga gare shi, amma kuma ganin cewa ku duk shekara suna fita suna zuwa hajji, duk shekara suna fita suna zuwa hajji, hakan ta sa kuma ya ga cewa ya kamata ya ga ya kawar da su daga wannan ɗaki, ba don komai ba sai don hasada da yake wannan ɗakin, inda ya ƙoƙari ya ga cewa ya gina abin da zai kawar da hankalinsu, da kuma ya gina kuma ya ga kuma bai ja hankalin nasu ba kamar yadda ya buƙata ya ja hankalin nasu. Hakan sai ta sa ya yi gungurin ya ga cewa ya rusa wannan ɗaki mai daraja mai alfarma. Mun faɗi cewa wannan hasadar ba ta ƙare a kan shi Abraha ba, domin ta ci gaba da wakana. Mun gani a tarihi inda su mabiya addinin Nasaranci, Nasara kenan, Kiristoci, suka yi ta ƙoƙarin su ga cewa sun cutar da wannan ɗaki mai alfarma, sun cutar da wannan yanki mai daraja. A bayan Abrahata a tarihi ya nuna mana an samu wani mutumi da ake kiran shi da Arnat, wanda mun yi magana a wancan zaman, ɗaya daga cikin Turawa waɗanda a lokacin suka zo suka mamaye wannan yankin a ƙarni na 4 zuwa ƙarni na 5 na hijira, wanda a lokacin ya yi yunƙurin ya ga cewa ya je garin Makka ya rusa Ka'aba, sannan kuma ya je garin Madina ya tone kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai bai samu dama ba. Haka nan ma kuma mun ga a tarihi ya sake nuna mana cewa a wajen ƙarni kusan na wajen 9 da na 10 su ma an samu Turan Portugal, su ma a lokacin su ma sun ta ƙoƙari su ga cewa sun mamaye wannan yankin, sun kuma mamaye ita kanta garin Makka ɗin ta hanyar da kuma ƙoƙarin su ga cewa an rusa shi wannan ɗaki mai alfarma da kuma hana hajji gaba ɗaya. Mun ga maganganun wasu daga ciki waɗanda suke nuni ga cewa lalle ba za a kawo ƙarshen musulunci ba har sai an kai lokacin da za a hana hajji a kuma ruguza ɗaki mai alfarma. Don haka Abrahata za a iya cewa ba shi ba ne farau ba, kuma haka nan ko ba shi ba ne ba, kuma ba shi ba ne ƙarshen waɗanda suke da gilli da hasada ga wani game da wannan ɗaki mai daraja mai kuma kima. Kuma mun yi magana kan cewa a ƙarshen zamani ma wanda ma zai rusa ɗakin shi ma sarki ne wanda hadisi ya mana nuni ga Ga cewa sarki ne wanda zai kasance sarkin Habasha ne, wanda Habasha kuma kowa ya san cewa akan addinin Nasara suke. Haka nan daga cikin darussan da muka yi magana a kai shine mu yi magana game da cewa kare wuraren da suke da daraja da kuma kima a wurin ɗan adam abu ne wanda kusan yake yana da abu ne wanda yake fitar ɗan adam. Babu ɗan adam ɗin da zai zira ido ya zauna ya tankware kafa, yana ji yana gani a zo ana ƙoƙarin a rusa mai abin da yake ganin cewa yana da daraja, yana da amfani, yana kuma da kuma kima a idansa. Wannan shine asalin fitirar ɗan adam. Duk da cewa daga baya a ƙarshe ƙarshen zamanin nan fitirar ɗan adam ɗin ta juye, ya zamanto muna zamanin da ba wani abin da yake da daraja ko kuma yake da kima, musamman ma idan ya kasance abin da yake da alaƙa ne da addini. Duk wani cin mutunci ko kuma cin kashi duk za a iya yi wa addinin mutum, amma ko ba tare da ya ji wani ɗarba ko kuma ya ci gaba da harkokinsa, wanda abin da ba komai ba ne ya janyo haka ba face sauyawa fitirar ɗan adam da kuma juyawarta saɓanin yadda asalin sa yadda yake. Sannan ma kuma haka kuma yana nuna mana cewa addini a rayuwar ɗan adam asali ne. Shi yasa ba za ka taɓa samun wata al'umma ba face sai ka tarar da wannan al'umma tana kan addini, sawa'an na gaskiya ne ko na ƙarya ne. Mun faɗi maganar wani malamin tarihi inda yake faɗin cewa za ka iya zuwa gari ka tarar da babu masana'anta, za ka iya zuwa gari ka tarar da watakila babu ko kuma wasu kayan ƙere-ƙere ko wani abu dai, amma kuma ba za ka taɓa iya zuwa gari, amma ba za ka taɓa zuwa gari ba kuma ka tarar da babu wani wurin bauta da suke bauta a nan wurin ba. Haka nan daga cikin darussan da muka yi magana a kai shine wannan kissa ta Ashabul Fil tana mana ishara ga cewa duk wasu waɗanda suke haɗa kai maciya amanar al'ummarsu, wanda za a haɗa kai da su domin a ga cewa an ci amanar al'ummarsu, an tozarta al'ummarsu, waɗannan ba su da nasara a tare da su, kuma sannan kuma za su kasance suna ba za su gushe ba, suna kamar irin makabartar tarihi. Kuma duk sanda aka ambace su kuma sai an ambace su tare da tsinuwa, ana Allah wadai da su kafin su tafi lahira kuma su je su tarar da sakamako. Mun ga yadda wani mutumi da ake kiran shi da Abu Righal, wanda yayi ƙoƙari ya ga cewa ya taimaki Abraha domin ya ba shi haɗin kai, ya kuma ba da gudunmawa domin ya ga cewa an rusa abin da al'ummarsa take alfahari da shi, take kuma tutiya da shi, wanda a ƙarshe ya zamanto kuma bai yi kyakkyawan ƙarshe ba, domin bayan ya mutu akan hanya sai zamanto kuma duk wanda ma ya wuce ya ma zo wuce ta kabarinsa sai ya zamanto yana jefe shi, yana tsine masa. Hakan ya zamanto kamar wani tambari na cin amana da kuma kamar da kuma mutum ya kasance an haɗa kai da shi ganin cewa an cutar da al'ummarsa. Mun ba da misali biyu a tarihi, mun ba da misali a abin da ya faru shi ma na nan karni na shida, lokacin da Tatar suka zo suka mamaye garin Baghdad. Mun faɗi cewa ba dan haɗin baki ko kuma cin amanar wazirin Khalifa al-Mustasim ba, to da hakan bata faru ba. Kuma shi yayi haka ne yana kwaɗayin cewa su Tatar ɗin idan sun gama abin da suke yi, idan sun gama abin da suka shirya yi na ta'addanci da kisa da kuma zubar da jini, to ƙarshe kuma za su danka mai garin a hannunsa. Haka dai a ƙarshe dai aka yi abin da aka yi, ya zo ya bi babu shi ba mutuncin ba darajar a hannun a idan al'ummarsa. Haka nan ma kuma waɗanda ya taimaka ma kuma ya ba su gudunmawa, su ma nan ma ko bai kima bai daraja a hannunsa ba. Domin tarihi ya nuna mana cewa ba yadda za a yi mace amanar al'ummarsa ya samu kima ya daraja a idan makiya waɗanda ya haɗa kai da su, domin su makiyan su ma suna da hankali, za su ga cewa duk mutumin da za a haɗa kai da shi a ci amanar al'ummarsa a cuce ta, to kuma ba kuma wanda ma ba zai ma iya cuta ba, kuma wanda ma ba zai iya cin amanarsa ba. Dan haka su ma za su ga cewa to idan suka haɗa aiki, suka haɗa gari da shi, suka ma bashi ma wata amanar, to ma zai ma iya ci, tunda har ya ma ci amanar al'ummarsa. To wannan misali ne wanda muka bayar, mun ba da ma misalin abin da ya faru a karni na 21. Haka nan kuma mun faɗi cewa daga cikin darussan da za mu amfana da su a cikin wannan kissa ta Ashabul Fil shine wannan kissa tana nuna mana cewa yadda ƙarfin ɗan adam ya kai, yadda ɗan adam ya kai ga isa da ɗagawa da kuma jiji da kai da kuma ƙarfin soja da duk abin da yake ji da shi, to wannan ba zai iya tsayawa ko da kuwa gwargwadon sakan ɗaya ba ne ba a gaban ikon Allah. Idan Allah ya ga dama, to kuma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Allah zai missike shi. Abrahata ya yo gangamin da Laraba kusan ba su taɓa ganin irin wannan gangamin ba, kuma sun yi sun yi su tare shi, sun kasa tare shi. Kuma sannan ma bayan gangamin sojoji da ya haɗa hadda ma giwaye, amma kuma sai gashi a cikin ƙanƙanin lokaci kuma Allah ya halakar da shi a lokacin da ake ganin cewa ma shi kenan ma ba wani abin da za a iya, aikin gama ya gama.
Ba kuma da zai iya tare shi. To duk wannan yana ƙara nuna mana iko da kuma kudura da kuma izza da buwaya ta Allah, cewa ba wani abin da ya gagara Allah, sai dai idan Allah, duk abin da aka ga duk wani mai ɗagawa ko wani makiyin Allah wanda yake fito na fito da Allah, to sai dai idan Allah shi ne saboda da wata hikima ya ga dama ya ƙyale shi, amma ba wai idan ya gagara Allah ba. Haka nan kuma mun faɗi cewa kisan Ashabul Fil kamar tana ishara ko kuma a ce ta kamar tana ƙara karfafar annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, domin Allah ya halakar da Ashabul Fil ne ba dan wai saboda mutanen da suke zaune a wannan yankin ba, saboda su waɗannan mutanen ba sa kan tafarkin Allah, har da Allah ma zai ba su wannan karamar, har da Allah zai ba su wannan darajar. Sai dai ya halakar da su ne saboda na farko shine tsare ɗakinsa, na kuma biyu kuma a shirin da yake yi wa manzansa wanda zai zo zai kasance shine kamar ma'abocin saƙon annabta na ƙarshe. Domin inda a ce Abrahata da mutanensa sun ci nasara sun mamaye garin Makka, to da zai zamanto manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na farko zai kasance ya taso ne a matsayin kamar wani bawa kenan ko kuma wani fursunan yaƙi. Domin a lokacin da abin ya faru, kusan tsiran faruwar abin da haihuwar sama bai mako kwana 50 ba. To kaga zai kasance kenan ya taso ne a matsayin bawa, tunda su waɗancan mutanen idan suka rusa wannan garin, wannan ɗakin, to ba za su bar Larabawa ba, kuma za su yi ƙoƙari ne su ga cewa kuma sun kakka masa matsayin fursunonin yaƙi. Kuma idan ya yi wannan tasowa cikin kaskanci da wulaƙanci, tasowa a cikin tsoro da firgici, to kaga wannan ba zai kasance ya samu wasu siffofi waɗanda za su taimake shi wajen da'awarsa ba. Domin galibi wanda ya taso a cikin kaskanci da tsoro da firgici da zalunci da danniya da kama karya, to zaka tare da shi yana da, baka raba shi da ragwanta, baka raba shi da raki, baka raba shi da tsoro, baka raba shi da mutuwar zuciya. Mun faɗi cewa shi yasa Banu Isra'il yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa Annabi Musa ya sha wahala da Banu Isra'il, sakamakon tasowar da suka yi a ƙarƙashin mulkin Fir'auna, mulki na kaskanci da wulakanci da danniya da zalunci. Hakan sai yasa ma zuciyarsu ma ta ma mutu murus, ba sa iya yin wani abu. Kuma shi yasa Allah subhanahu wataala, tunda ya tsara cewa Annabi Musa zai zamanto annabi, to sai ya kaddara cewa a gidan Fir'aunin zai taso, domin kada ya tasowa irin tasowar Banu Isra'ila, tasowa cikin wulakanci da kaskanci, sai dai ya tasowa cikin izza, tasowa a cikin girma da kuma ɗaukaka, wanda hakan ta sa ya zamanto jagora na Banu Isra'ila. Wannan yana ɗaya daga cikin dala'ilin nubuwa waɗanda suke ƙara ƙarfafa annabtar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa Allah subhanahu wata'ala ya bashi kariya ne, shi yasa ya halakar da su Ashabul Fil. Sannan kuma wani abu bayan nan ma kuma shine ma kuma zai kasance da'awarsa idan ya kasance suna ƙarƙashin Abrahata ne lokacin da Allah zai aiko shi, to aikin da zai kuma zai zamanto yana da wahala sosai, musamman ma idan muka ma san cewa shine annabin ƙarshe, bayan shi babu wani annabi. To kaga tunda shine annabin ƙarshe, to lallai za a buƙaci ya kasance komai Allah ya hore mai, ya sauƙaƙa mai, ta yadda daga ya zo aikin da zai ba kuma ba zai zama to an samu ragowa ba, ko kuma an samu ciko wanda za a buƙaci wani annabin daga baya ya zo yi. Sabanin sauran annabawa, za ka ga wani annabin ya zo ya fara wani abu, daga nan kuma sai ya tafi, sai Allah sai kaddara cewa zai tafi, saboda ya san cewa akwai waɗanda za su zo a bayansa za su dora daga inda ya tsaya. To shi manzon Allah ba wani wanda zai zo ya dora daga, ba wani annabi wanda za a sake turowa a bayansa. Shi yasa Allah ya mai wannan shirin, ya mai wannan tanadin, ya shimfiɗa mai hanya ta yadda zai kasance duk abin da ya kamata ya cimma ya cimma, ya cin musu a rayuwarsa ba tare da an samu wani naƙasa ba. Sannan kuma mun faɗi cewa wannan kissa ta Ashabul Fil, mun faɗi abin da muke tunanin cewa kamar watakila hikima ce ta yadda Allah subhanahu wataala ya tsare ɗakinsa a wannan lokacin, sannan kuma bai kuma aiko da Tairul Ababil ɗin ba kamar yadda ta kasance a shekara ta a karni na huɗu, lokacin da wasu mutane suka zo suka farmaki wannan ɗakin, suka zo suka farmaki mahajjata, suka kashe na kashewa, suka jikkata na jikkata, har ƙarshe ma suka ma sace Alhajarul Aswad. Sai da ya shekara 20 a hannunsa. Don mun faɗi dalilai, muka ce watakila za mu iya cewa shi wancan lokacin Ƙuraishawa a lokacin kusan ba su da wata garkuwa wacce za ta kare musu, ko kuma ka ce Laraba ba su da wata garkuwa wacce za ta tsare musu ɗan imanin da ya rage musu, ɗan abin da ya rage musu na addinin Annabi Ibrahim. To idan har Abrahata ya ci nasara ya rushe wannan ɗakin, to zai zama to kuma imanin da ya rage ma duk an rushe ma a cikin zuciyarsu, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya zo da'awa, to kuma zai fara ne kusan, zaka iya cewa zai fara ne kusan daga zero, domin sai ya sha wahala tukuna kafin ya Kafin ma su ma kai inda suke kai yanzu, samun sannan kuma zuwa kuma ɗora gaba. Sabanin kuma al'ummomin, sabanin kuma abin da ya faru daga baya ƙarni na huɗu, shi wannan lokacin musulunci ya gama zama a cikin zakatan al'umma, ya gama musulmai sun gama samun kariya, addinin Allah ya gama bazama, sannan kuma ya kuma gama kuma shiga kuma cikin zukatan mutane. An san cewa ko da ma haka ma ta faru ma, to wannan ba wani abu ne ba, Allah ne ya kaddara haka. Kuma sannan kuma Allah daman can yakan kuma dama Allah yakan jarrabu bayansa kuma ya ga kuma ya za su yi. Musulmi, duk kowane musulmi ya san wannan. Da haka dan misali a wannan lokacin idan ya kasance an samu wannan ta'addanci, wannan ba zai girgiza imanin da ke zukatan musulmai ba, domin sun san cewa dama haka sunnar Allah take. Sabanin su mushrikan Larabawa wancan lokacin ba su san da wannan ba, wanda kuma rashin sanin wannan kuma idan ya kasance a rusa wannan ɗakin zai rusa ragowar imanin, kuma manzon Allah idan ya zo yin da'awa kuma abin zai zama to ya fi mai ya ma fi bashi wahala. Duk mun yi magana akan wannan a wancan zaman. Sannan kuma bayan nan mun yi magana akan hikimar da ta sa Allah subhanahu wataala ya kaddara cewa an haife shi a garin Makka a tsibirin Laraba, ba haife shi a wani wuri ba in ba a wannan wurin ba. Kila idan Allah ya so za a iya haihuwarsa a garin Madina, ko kuma a haife shi a garin Ta'if, ko ma a haife shi a garin Yaman. Akwai garuruwa da dama a nan tsibirin Larabawa, amma kuma sai Allah sai ya zaɓi garin Makka, a nan za a haife shi. A kuma garin Makka ɗin ma kuma a cikin sai Allah ya zaɓi za a haife shi a tsibirin Laraba, a tsibirin Laraba kuma a nan kuma garin Makka. Mun faɗi cewa daga cikin hikimar da ta sa Allah ya zaɓi wannan yanki shine saboda kasancewar shi garin Makka shine kamar headquarter ta ƙasashen Laraba. Kuma sanin mu ne cewa duk wani canji ko kuma wani kawo wani gyara da ake so a yi, to kuma yana farawa ne daga asalin cibiya ko kuma headquarter, kamar yadda yake a sananne a ka'idar tarihi, abinda suke kiran shi da qa'idatul awasim. Qa'idatul awasim ma'ana duk wani canji idan ana so a fara canji, to kuma ana so kuma canjin nan ya tasiri ya mai ko ina, to ana fara shi ne daga nan headquarter. Idan headquarter ta karɓa, to kuma zai zama to kuma sauran garuruwa ma duk sun karɓa. Amma kuma idan aka ce za a fara shi a garuruwan da suke gefe-gefe ko kuma ƙauyuka, to wannan ba zai tasirin da ake buƙata ba. Kila watakila yan wurin za su fi saurin karɓa, amma kuma tasirin kuma ba zai ƙarfi ba. Saɓanin kuma idan aka ce an fara daga headquarter, to kaga daga headquarter ne zai zamanto ya samu bazuwa, ya samu karɓa, kuma kowa da kowa ya karɓa. Kuma da misalan haka, musamman ma idan ma muka ga cewa shi kansa sauyi a cikin al'ummar Larabawa ta hanyar barin su addinin Annabi Ibrahim zuwa koma ga addinin bautar gumaka da maguzanci ya soma ne daga garin Makka. To kaga kenan wajibi kenan gyaran shi ma ya soma daga garin Makka, saboda ci garin Makka nan ne headquarter Laraba ta fuskar addini da ta fuskar siyasa da kuma zamantakewa da kuma tattalin arziki. Duk abin da yake yau ya wakana a garin Makka, to kuma dole zai tasiri a sauran ƙasashen Larabawa. Amma ko bai zamanto lalle duk abin da zai fara a ƙasashen Larabawa kuma zai kuma tasiri a nan garin Makka ba. Mun faɗi cewa kusan sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka iya tsuke ta da cewa kusan ƙoƙari yake da shi da mushrikai ganin cewa ya mamaye garin Makka. Kafin sanda aka aiko shi, ya yi ta ƙoƙari ya ga cewa ya samu haɗin kan shugabannin Makka, domin idan suka amsa wannan da'awar, Makka ta zaɓa, Makka ma za ta karɓa gaba ɗaya. Idan ko Makka ta karɓa, to Laraba ma za su karɓa gaba ɗaya. Da kuma ya kuma cire rai, ya cire tsammani da cewa za su amsa, sai ya tafi kuma cibiya ta biyu a nan tsibirin Laraba, wanda ita ce wanda shine garin Ta'ifa. Nan ma kuma da kwaska ke karɓa, kuma sai ya tafi kuma Madina. Da ya je Madina kuma sai ya zamanto kuma a lokacin duk yaƙe-yaƙensa kusan za ka iya cewa kusan ƙoƙari yake na ya ga cewa ya kama garin Makka. Da kuma ya kuma kama garin Makka, sai zamanto kuma waɗanda suka musulunta a tsakanin kama garin Makka zuwa wafatinsa kusan sun ninninka waɗanda suka musulunta tun daga zamantowarsa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa wannan lokacin. Dan haka duk wani canji ko kuma wani kawo gyara, to kuma idan har ana so a ga tasirinsa, sannan kuma ya koma ya ko ina, to wajibi ne ya ta inda ya kamata a fara, to shine a fara ta cibiya ko kuma abin da ake kira ga headquarter. Ko a siyasance ko wani juyin mulki ake so a yi a sauya gwamnati, zaka ga ƙoƙari ake a ga cewa an kama headquarter. Idan aka kama headquarter, to kaga sauran ƙasa ma gaba ɗaya ma duk ta ma shiga hannu. Mun ba da misalai na tarihi da dama, ba sai mun sake maimaitawa ba. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi a shayar da ko kuma shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kabilar Bani Sa'ad. Yace raba'uhu fi Bani Sa'ad, shayar da shi a Bani Sa'ad. Yace kanat min adati al-arab fi al-hawadir an yaltamisu li awladihim al-maradi'a fi al-bawadi ibti'adan bihim an amrad al-hadira. Ya kasance daga cikin al'adar Larabawa da suke zaune a cikin birane shine su nema wa 'ya'yansu Masu shayar da su waɗanda suke ƙauyuka, waɗanda suke wajen gari, ƙauyuka. Ibti'adan bihim an amrad al-hadira, suna masu nesantar da su daga cututtukan da suke cikin birane. Wali taqwa ajsamuhum, sannan kuma jikinsu ya samu ƙarfi. Wa yutqinu lisan al-arabiyya al-fasih fi tufulatihim, haka nan kuma su ƙware su iya yaren Larabci mai fasaha tun suna ma yarintarsu. Fastarda lahu jadduhu Abdul Muttalib imra'atan min Bani Sa'ad ibn Bakr tud'a Halimata bintu Abi Zu'aib as-Sa'diyya. Sai ɗansa, sai kakansa Abdul Muttalib ya nema masa shayarwa daga wurin wata mata daga kabilar Bani Sa'ad dan Bakr, ana kiranta da Halima bintu Abi Zu'aib as-Sa'diyya. Wa zawjuha, da kuma mijinta Al-Harith ibn Abdul Uzza, wa yukanna bi Abi Kabsha, ana masa alkunya da Abi Kabsha. Wa ra'at Halimatu as-Sa'diyya wa qaumuha amran 'aziman min barakati Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wa hasalat lahu hadithatu shaqq as-sadr wa huwa indaha. Halimatu as-Sa'diyya da kuma mutanenta ta ga al'amari mai girma game da albarkar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana wurinta ne hadithar shaqqu sadr, wato tsagar ƙirji, ta faru da shi. Wannan shine abin da ya faru da shi a rada'uhu fi Bani Sa'ad, wato shayar da shi da aka yi a nan Bani Sa'ad. Al'adar, ko kuma in ce sanda aka haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda malaman sira suka nuna cewa kusan mutane mata uku ne kusan suka shayar da shi. Na farko akwai ita kanta mahaifiyarsa Amina bintu Wahab, ana faɗin cewa ta shayar da shi, a sai dai an yi saɓanin yaushe ta shayar, gwargwadon yaushe ta shayar da shi. Akwai masu ganin cewa kwana 2 ta yi tana shayar da shi, akwai masu ganin cewa kwana 3 ne, akwai masu ganin cewa kuma wajen ya kai wajen kwana 9. Daga nan kuma sai Suwaiba, Suwaiba wacce asalinta kamar baiwa ce ta Abu Lahab. Abu Lahab kuma shine baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ma ta shayar da shi. Kuma Suwaiba ita ce ta shayar da Abu Salama. Abu Salama wanda zai zamanto sahabi, kuma shine kuma mijin Ummu Salama, wacce daga baya za ta zamanto Ummul Mu'minin, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan kuma ita Suwaiba ɗin nan ita ce kuma ta shayar da Hamza bin Ibn Abdul Muttalib, wanda yake baffa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan zaka iya cewa ta hanyar Suwaiba ɗin nan ya zamanto ya samu yana da kanne guda biyu, ko kuma yana da 'yan uwa guda biyu ta fuskar shayarwa. A kafin shi ta shayar da Hamza, a bayan shi kuma ta shayar da Abu Salama, wanda daga baya ya zamanto sahabi, kuma sannan matarsa kuma bayan rasuwarsa ta zamanto matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin da yake ingantacce, hadisin Zainab bintu ibnatu Abi Salama, ita ce take ta rawaito hadisin cewa wata rana anna umma Habiba, cewa Ummu Habiba, wato matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ramla bintu Abi Sufyan, take bata labari cewa ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan cewa ya auri yar Abi Sufyan. Take cewa: "Ya Rasulullah, inkah ibnata Abi Sufyan, ka auri yar Abi Sufyan, 'yar uwarta kenan." Sai manzon Allah yake tambaye ta, yake cewa: "Aw tuhibbina zalika? Shin kina son haka?" Fa qultu: "Na'am." Sai nake cewa: "Eh, lastu laka bi mukhliya, wa uhibbu man yusha wa ahabbu man sharakani fi khairin ukhti." Sai take cewa, yake tambaye ta, yake cewa: "Ke zaki so haka?" Sai take cewa: "Eh, ai na san cewa ba za a banni ni kaɗai ba, to kuma tunda kuma ba makawa dole sai wata ta tarayya da ni akan ka, to kuma wacce kuma zan fi so kuma ta yi tarayya da ni akan alheri, to ita ce ‘'yar uwata." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Inna zalika la yahillu li." Yake cewa lalle wannan bai halatta a gare ni ba. Yake ce mata lalle wannan bai halatta a gare ni ba. Sai take cewa, sai ake bata, sai take ga mai cewa to ai ana bada labarin cewa ai kana so ka aure yar Abi Salama. Ita ina ga ita ce wacce take rawaito labarin. Ana bada labarin cewa kana so ka aure yar Abi Salama. Sai yake cewa ai wannan bata halatta gare ni ba. Yake cewa koda kuwa bata kasance rabibati ba, koda kuwa bata kasance agola a wurina ba, to bata halatta ba. Sai yake cewa innaha ibnatu akhi min ar-rida'a. Sai yake cewa ai ita ɗin 'yar ɗan uwana ne ta ɓangaren shayarwa.
Arda'atni wa Abi Salama Thuwaiba, yake cewa wanda Thuwaiba ce ta shayar da ni da ita shi da ni da Abu Salama babanta kenan. Sai yake cewa fala ta'ridanna alayya banatukum wa akhawatukunna. Anan abin da za mu fita da shi a nan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, ba shi kadai Suwaiba ta shayar ba, ta shayar da Abu Salama, haka nan kuma ta kuma shayar da baffansa Hamza, wanda a wannan hadisin bai zo ba, amma akwai wata riwaya da ta zo wanda shi ma aka nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya auri yar Hamza, sai yake faɗa cewa ai bata halatta a gare shi ba saboda yar ɗan uwansa ne ta fuskar shayarwa, domin Suwaiba da ta shayar da su. Haka nan kuma wannan ita ce Suwaiba, ita ce ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce mace ta biyu. Bayan shi kuma sai Halima binti Abi Zu'aib, 'yar kabilar Bani Sa'ad, shi yasa ake danganta ta da Bani Sa'ad din, ake ce mata As-Sa'diyya. Ba suna ba ne mai zaman kansa ba, wanda mu a nan zaka ga ana saka suna Sa'diyya, wanda shi asali Sa'diyya ɗin nisba ce, ba suna ba ne ba. Duk wani wanda ya fito daga kabilar, idan namiji ne za a kira shi da As-Sa'di, in kuma mace ce kuma sai a ce mata As-Sa'diyya. Amma mu a nan ya zama sunan yanka. To sai kasance to kuma nan kuma sai aka nemi a shayar da shi, a kai shi can kauye a shayar da shi. Mai littafin ya gaya mana dalilan da ya sa Larabawa suke da wannan al'adar ta shayar da kamar 'ya'yansu a ƙauyuka a madadin su bar su a nan birane, iyayensu su shayar da su. Ya faɗi cewa dalili na farko shine suna yin haka ne domin su ga cewa sun nesanta su daga kamar irin cututtukan da suke cikin birane, musamman ma shi kansa birnin Makka, tunda shi normal birni da mai kamar yadda yake sananne kusan matattara ce, kowa da kowa yana shigowa, musamman ma garin Makka, kasancewa sai headquarter ce ta kasuwanci, ta abin da ya shafi kamar irin addini, ana yawan zuwa. To kaga irin wannan zai kasance ba mamaki za a iya samun cututtuka a garin, tunda wani zai iya kwaso a barsa ya zo nan garin Makka kuma ya kuma kasance kuma ya zo ya ma yaɗa cutar, tunda gari ne wanda ba na iyayen garin ba. To kuma yaro kuma shine kuma wanda kuma yake da raunin garkuwa a jikinsa. To kaga domin a ga cewa ai an kuɓutar da shi daga wannan cututtuka, to shine ta sa suke aika shi can ƙauye, tunda kaga can ƙauye iyayen garin ne, sannan kuma akwai iska mai kyau, sannan kuma babu wani cakuɗaɗɗeniya ko kuma wani ya zo bana tana har ma a zo a ce an samu wasu cututtuka. Wannan shine dalili na farko, ƙoƙarin kuɓutar da yara daga cututtuka na waɗanda suke cikin birni. Sai kuma dalili na biyu kuma shine kuma saboda jikinsu ya ƙarfi. Jiki yakan yi ƙarfi a can saboda can za su fi samun kamar tunda kaga can babu cututtuka, to kaga daman normally domin daman jikinsu zai ƙarfi, tunda idan babu cuta akwai lafiya, kaga jiki zai fi ƙarfi, kuma sannan ma abincin da za su ci, sannan ma kuma da kuma iskar da za su shaƙa a can za ta fi inganci sama da wacce za su samu a cikin birane. Sannan kuma bayan nan kuma dalilin na uku kuma shine kuma za su koyi harshen Larabci mai fasaha, tunda su Larabawa, musamman ma Larabawa wancan lokacin, jarin su abin da ake tutiya da shi to kuma shine mutum ya iya Larabci, Larabcin da babu lahan a ciki, babu kuskure a ciki. Shi yasa Larabawa yana daga cikin abin da suka tsana to shine mutum ya zo yana Larabci kuma amma kuma ya zo yana lahan a ciki, ma'ana ya zo yana kuskure a ciki kenan, kamar ka zo ka ce yana ingausa da Hausa. Wannan abin kamar abin suka ne, kuma sannan kuma abin zagi ne. Shi yasa su a wancan lokacin idan har ya kasance a kabila an samu sha'ir, ma'ana an samu mawaƙi kenan, to kuma zaka ga farin ciki ake, saboda wannan sha'ir din, wannan mawaƙin zai ƙara ɗaukaka wannan kabilar. Saboda shi mawaƙi, tunda daman mutum ba zai zama to mawaƙi ba dole sai yana da fasaha, to wannan fasahar tasa za ta kai shi, za fa ta kuma ƙara ɗaukaka kabilar, ta kai kabilar ma inda ma ba ta zato. Kamar a yanzu ne misali ka zo ka ce sha'ir daidai yake da kamar irin kafafen yaɗa labarai, kafa yaɗa labarai irin mai ƙarfin nan, za ka ga cewa kusan ƙasashe waɗanda suke da tasiri a duniya, za ka ga cewa daga cikin tasirin nasa shine akwai tasirin abin da ya shafi ɓangaren labarai. Ƙasar Ingila za ka ga tana tutiya da BBC, a Amerika suna da CNN, haka wata ma ƙasa ma za ma kamar ga cewa ƙaramar ƙasa ce ma, abin da ya ma ɗaukaka ta shine kawai kafar yaɗa labaranta, kamar irin su Qatar. Abin da a kusan abin da ya ƙara fito da Qatar duniya shine tashar su ta Al Jazeera. Inda ba Al Jazeera to da ba lalle ba ne wani maya ma san da Qatar ba. Na akwai wasu ƙasashe ma da mai bi sun ma fita ma kuma ba jin ɗuriyar su. To haka nan mawaki yake a wancan lokacin. To shi yasa kabila take farin ciki idan ta kasance ta samu mawaki, domin wannan mawakin saboda fasahar da yake ɗauke da ita to kuma zai ɗaukaka wannan kabila. Haka nan kuma take kuma bakin ciki idan ya kasance kuma ta kuma rasa wannan mawakin. Saboda shi kamar yadda na faɗa, fasaha tana ɗaya daga cikin abin da Laraba suke tutiya da shi. Kuma sannan ma shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kasancewar Allah subhanahu wataala yana shirya cewa zai aiko shi ne zuwa ga al'ummar da jarinta Shine magana, zance, abin da take tutiya da shi shine magana. To kuma kaga kamata yi, to kuma tunda shine za a yi ko a cikin wannan al'ummar, to kamata ya kuma ya kasance ya fi kowa fasaha, ya fi kuma kowa kuma zalaka da kuma isar da zance. Duk wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa Larabawa suke kai 'ya'yansu zuwa nan wannan zuwa ƙauye domin shayar da su. Daga kamar nan abin da ya nuna cewa Halimatu Sadiya da ita da mutanenta sun ga tasirin albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda anan mai littafin ya taƙaice kissar, amma a asalin yadda abin yake a cikin littafin sira shine lokacin ita Halimatu Sadiya din kusan ta shigo garin Makka da ita da sauran mutanenta domin neman waɗanda za su shayar da su, saboda su a wancan lokacin kusan kamar ma sana'a ce. Lokaci zuwa lokaci mata daga ƙauyuka suka shigo zuwa birane domin su nemi waɗanda kila za su samu yaran da suke da za a shayar da su, sai su karɓe su, sai a biya su, su kuma sai su tafi da su. Daga baya zuwa wani lokaci sai su dawo da su, tunda wancan lokacin akwai aminci har da zama amma iya haka. Kaga idan yanzu ne ai abin ba zai yiwu ba. To sai kasance a lokacin suka zo, tun a hanya ma dai sai wahala suke sha, domin abin hawan da suka hau, wanda shine wani macen jaki, sai wahala take ta basu. Wannan macen jakin ba ta sauri kuma sannan kuma ba ta tafiya yadda ya kamata. Suka zo kuma don haka sai zamanto yan uwanta waɗanda suka zo tare da ita da sun riga ta. To kuma tunda sun riga ta, to kuma sai zamanto kuma duk ƴaƴan da kowa yake kamar irin marmarin ya ga cewa ya same su, su wannan da sun riga da sun kakkama. Sai zamanto ba wanda ya rage sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ita kuma irin ba ta so, saboda an ce mata maraya ne. To kuma tunda maraya ne, kaga kenan ana ga cewa ba lalle a samu abin da ake so a samu da tunda mahaifinsa baya nan sai kakansa. Duk da cewa Abdul Muttalib a lokacin shine shugaban Makka, amma a wancan lokacin shugabanci ba shi da alaka da kuɗi. Shugabanci yana da alaka ne da nasabar mutum, sannan kuma da kuma hidimar da yake wa al'ummarsa. Ko da ya samu kuɗin ma, to hidima yake da su. Don haka ma shi yasa kuɗi ma baya zama a hannunsu irin wannan. To shi yasa to sai zamanto kuma ita Halimatu Sadiya ko sai ta ga cewa gashi maraya, sannan kuma ga ba shi ma, dan haka ma ba a ma sanin cewa za a samu wani, kamar babu wani romo a tare da shi kenan, sabanin su kuma sauran 'ya'ya waɗanda galibi zaka ga duk iyayensu suna nan kuma sannan kuma za su biya musu kuɗaɗe sosai domin su ga cewa an shayar da su. Haka dai ta dai karɓe shi dai a bayan da za ta yi. To tun a hanyar su ta koma ta fara ganin canji yadda take ba da labari, dan sai kasance ma jakin da take hawa, wannan macen jakin ma da ta ma fita sauran ma, ta ma kuma ta sauran gudu da kuma sauri, har ma abokan tafiyar ta ma suke mata mamaki ma cewa wai wannan jakin, wannan macen jakin da shi kika zo kuwa? Ta ce ai shi ne. Ita ma kanta mamaki take. A lokacin ta zo da wani ɗanta. To daman ɗan yana yawan damun su da kuka, sannan ma kuma a bashi ma nonon ma baya sha. To kuma sai zama to kuma a hanya kuma sai zama kamar ma ba shi ba, ba wannan kukan, suna bacci hankalin su kwance, kuma sannan kuma yana kuma karɓar nonon ya sha ba tare da an samu wannan ba. To wanda tun a nan ma kafin ma a ma je ma nan garin nasu kenan. Da kuma aka je kuma garin su, sanda suka je garin nasu kuma lokacin garin nasu kuma yana tsaka, ko kuma in ce lokacin ƙauyen nasu yana tsaka da ana fama da fari, ana fama da fari, ba ruwan sama, sannan kuma dabbobin su ma duk sun rame. Da irin wannan ƙauyukan galibi suna rayuwa ne akan dabbobin su. Dabbobin nasu idan suka fita suka ɗan kiwo, abinda suka ɗan ciyo suka dawo, to daga nan kuma sai a tatsi nono daga jikinsa a kuma sha, wacce take kuma da kuma ɗan kumari ko kuma take da ɗan nama, sai a yanka a yi amfani da namanta. To sai kasancewar ana wannan farin, sai kasance dabbobin nasu sun kanjame ma, tunda ba wani abinci mai kyau da suke ci, ballantana har ma su samu nonon, har ma su ma iya ma ba da nonon da su za a sha. To amma zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai zamanto dabbobin ita su Halimatu Sadiya din kusan sun ƙara samun kamar irin cikowa kenan. Ya zamanto suna samun abin noma, abin kiwo, suna cin abinci sosai, har ma ya zamanto ma su kansu ma 'yan garin ma sai ma su ma dinga gayawa su masu kiwon nasu, masu tura dabbobin nasu cewa ku dinga tura dabbobinku inda dabbobin Halima suke zuwa can suke kiwon. Haka za su tura su ɗin, amma kuma haka dabbobin Halima ɗin za su dawo sun ci sun ƙoshi, su kuma dabbobin nasu kuma su kuma duk a wannan, su kuma duk a kanjame. Duk wannan ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara shiga ran ita Halimatu Sadiya ɗin, domin ta ga cewa lalle wannan ɗa akwai albarka a tare da shi, sannan kuma wannan akwai alamun cewa nan gaba akwai wani tanadi da Allah subhanahu wataala yake mai. Wannan shine kusan game da ridar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Banu Sa'ad. Akwai darasin da zamu iya cira a iya wannan ɓangare, a cikin iya cikin wannan dan bayanin da ya zo a cikin littafin. Shine na farko anan abin da zamu amfana da shi anan shine Shine yana da kyau wajen tarbiyya, musamman ma idan ya kasance tarbiyyar yaro ne, a samu mai wurin da a samu bi'a, a samu wani society, wani wurin da zai kasance yana nesa da barna da kuma lalata. Saboda galibi mutum yakan tasirantu da society da yake rayuwa ne. Dama ana faɗin cewa dama mutum yana tasirantuwa ne da na farko iyayensa da kuma gidansa da kuma society da yake zaune a kai a nan ciki. To idan ya kasance society da yake zaune a cikinsa ko kuma nan inda yake zamantakewa akwai matsala a wurin, to wannan ma zai mai tasiri sosai wurin tarbiyya. Saboda shi dan adam a duk inda yake yana tasirantuwa da wanda yake tare da shi. Shi dan adam Allah ya kaddara mai cewa ba, Allah ya kaddara mai ma bai zai iya zama shi kadai ba, dole sai ya kasance tare da wani. To kuma tunda dole sai ya kasance tare da wani, to yana da kyau mutum ya kasance wanda zai kasance a tare da su da kasance su kasance mutanen kirki ne. In ba haka ba to kuma za su iya gurɓata shi, kuma ba su gurɓata shi ba to kuma zai zamanto abin da yake ganin laifi ne ma zai zamanto a wurin sa ba ma wani abu ba ne ba. Tun ana yana jin kamar irin ba daɗi, to har ma daga baya ma ya dawo ma yana ma jin ma ba wani abu ba ne ba, ko da shi bai aikata ba. Shi yasa musulunci ya kwadaitar da cewa mutum ya samu aboki na gari, sannan kuma kada kuma ya kuma zauna kuma a cikin kafirai, saboda zama a cikin kafirai kaga wannan zai zamanto yana da tasiri akan shi kansa imanin mutum da kuma addininsa da kuma 'ya'yansa ma da ma za su taso. Haka nan kuma idan ya samu aboki ma ba na gari ba, to kaga wannan zai kasance yana da tasiri shi ma a rayuwarsa. Don haka kaga a nan yadda aka ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka kai shi wani society wanda zai dace da shi ta fuskar lafiyarsa, to kaga nan shi ma darasi ne ga masu wannan, musamman waɗanda suke akwai nauyin tarbiyyantarwa a hannunsu, to ya kasance waɗanda suke ƙarƙashin su ya zama to sun samu musu society da ya dace da su. Idan da hali mutum in ma zama zai ma to ya samu unguwar da take da irin bata shahara da irin ayyuka marasa kyau ba ko kuma irin wasu tsageru ba. Haka nan kuma makarantar da zai sashi ya samu makarantar da ta dace da kuma malaman da suka dace da makamancin haka. Haka nan kuma daga kuma cikin darasin da za mu amfani da shi a cikin wannan shine cewa albarka kusan ba ta rabu da salihai. Kusan zaka ga salihai zai duk inda salihai suke to kuma zaka ga akwai albarka a tare da su. To shi yasa ake kwaɗaitar da mutum ya kasance a tare da salihai a duk inda suke, saboda kwaɗayin ko wataƙila zai samu wannan albarkar da take tare da su. Aƙalla kuma bai samu albarkar duniya ba, zai samu albarkar lahira. Ta duniya din zai iya samun ta domin ta ma dalilin su zai ma idan yana tare da su, aƙalla idan yawan abu ba daidai ba za su tunatar da shi, za su faɗakar da shi, za su mai wa'azi. Watakila wani abun maganin ma yana tare da su ma za ma ta hana shi ma ya ma'aikata wannan abu. Sannan kuma bayan nan kuma zai tasiranta da su, zai ƙara tsoron Allah, za kuma su ƙara kuma ƙarfafa shi wajen yin wasu abubuwa na alheri, wanda kaga wannan ita ma albarka ce. In kuma ya je lahira to kuma kaga zai kasance da tare da su, domin dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya ce almar'u ma'a man ahabba. Zaka kaga Halimatu Sadiya ta samu albarka kasancewa ta tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka kaga yana da kyau kenan mutum duk inda salihai suke to ya kasance a tare da su, saboda samun albarkar da take tare da su a duniya ne ko kuma a lahira ne. Haka nan kuma daga kuma cikin darasin da za mu amfana da shi a nan shine rayuwar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, rayuwar ƙauye. Wannan rayuwar wanda kusan idan muka kalla za mu ga cewa tana da bambanci da rayuwar birni. Domin kaga rayuwar birni kamar yadda Laraba, domin kamar yadda yake sanannen rayuwar birni kusan zaka ga kamar an fi samun sangarci, sannan kuma an fi samun kuma kamar irin jin daɗi da kuma yalwa, wanda hakan ma sai ta kai ga mutum kaga ya zama to wani sangartacce, ya zama to wani shugaba, musamman ma wanda ya taso a gida ma irin ma babban gida, to zaka ga bai san wahala ba, bai san komai ba. To shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tunda Allah ya kaddara cewa shi ɗin nan zai kasance jagora ne, shi kuma jagora kuma daga kuma cikin kuma shika-shikan jagora shine kuma ya kasance ya taso a cikin tsanani da wahala. Wannan za ta sa wannan kaga za ta ƙara kamar irin wasa wannan jagorancin nasa, zai kuma zama to kuma ya jagoranci yadda ya kamata, domin shi jagoranci daman ba hutu ba ne ba, dama shi jagoranci kamar wani nauyi ne. To kuma wanda ya saba da hutu da kuma shagwaba da wannan ma ba zai iya tsine da wani abu ba. Galibi a tarihi idan ka duba zaka ga cewa duk wanda ya bar wani abu a tarihi, mutumin banza ne ko mutumin kirki ne, to kuma zaka ga cewa ya daman can tasowarsa ba tasowar ragwanta ya ba da kuma kamar irin sangarci da kuma shagwaba ba. To shi yasa Allah subhanahu wataala shi ma ya shirya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan rayuwar na kasancewa zai je kauye, zai tasowa a nan badiya, a nan kauye wanda sahara ce da kuma wahala, sannan ma kuma bayan nan kuma zai kiyo, wanda kaga duk wannan duk kusan wannan ake na wahala, zai kuma sannan zai kuma taso a matsayin maraya. Duk wannan yana daga cikin shirin Allah subhanahu wataala domin ya ƙara wasa zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ya kuma zamanto kuma jagora, domin jagoranci, jagorori ba a samun su ta hanyar jin daɗi. Jagoranci yana samuwa ne ta hanyar wahala da kuma kamar irin kaushi, rayuwa ta kaushi. Shi yasa ko mu ma a yau idan ka duba zaka ga waɗanda suke mai kanmu a yau, zaka ga galibin su idan ka duba tarihin su zaka ga cewa mafi aksarin su duk daga ƙauyuka suke, duk daga ƙauyuka suke. Waɗanda suke cikin biranen to kuma zaka ga cewa ba komai komai ba ne ba a da. So duk wannan yana ɗaya daga cikin shika-shikan jagora, musamman ma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kasancewar Allah subhanahu wataala zai aiko shi da shari'ar da akwai jihadi. Kuma jihadi kuma an san yadda yake, jihadi abu ne mai wahala, yaƙi ne, za a akwai batu ne na kamar irin rasa rai da kisa da kuma jin rauni da irin wannan. To kaga wanda ya taso cikin kamar sangarci da shagwaba bai zai iya wannan abun ba. Sannan kuma Laraba ma su ma a karan kansu su ma suna girmama, musamman ma wancan lokacin, suna girmama jarumta, suna girmama kamar irin, suna girmama furusiya, wato kamar irin mutum ya kasance irin sadauki kenan, duk suna girmama wannan. Wanda kuma kaga mutum ba zai taɓa zamantowa hakan ba sai idan ya kasance, sai idan ya yi irin wannan tasowa. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tunda jagora ne, kaga dole ya kasance duk ya samu waɗannan siffofin. Sannan kuma daga kuma cikin darasin da za mu amfani da shi a cikin wannan kissa ta shayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan Banu Sa'ad shine cewa zaɓi shine mafi alherin zaɓi shine abin da Allah ya zaɓa wa bawansa. Za mu ga haka lokacin da Halimatu Sadiya bata so ta ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma da yake Allah ya riga ya zaɓa mata shi ɗin za ta ɗauka, haka dai ta ɗauka, kuma ƙarshe kuma ya zama zamanto alheri a gare ta. Da haka kaga bawa duk wani abin da Allah ya zaɓa masa, kada mutum ya ta mita ko kuma mutum ya ta kunkuni, kila bai sani ba wannan abin da ma zai ma zamanto alheri a gare shi, domin bai san inda alheri yake ba, kuma shi ɗin kuma bai san gaibu ba. So wannan shine kusan wasu kaɗan daga cikin darussan da za mu amfana da su a ɗan wannan yanki, wannan ɗan makta ɗin da ya zo game da shayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Banu Sa'ad. Sai ra'ayihi sallallahu alaihi wasallam lil ghanam wa hadithatu shaqq as-sadr. Kiwon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kiwon da ya ga awaki da kuma hadithar tsagar ƙirji. Yace ra'ayuhu lil ghanam, kiwon sa ga awaki. Ra'a annabi sallallahu alaihi wasallam al-ghanama fi badiyati Bani Sa'ad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kiwon awaki a badiyar Bani Sa'ad, kamar a ƙauyen Bani Sa'ad. Wa fi ahli Makka, haka nan kuma yayi kiwon a cikin mutanen Makka. Bi qararita yataqadaha, da wasu ƴan kwabbai da yake karɓa daga gare su, muqabila amalihi, sakamakon aikin da yake musu. Rawal Imam al-Bukhari fi sahihi an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, Imam al-Bukhari a cikin littafinsa ya rawaito daga Abi Hurairah cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min nabiyyin illa wa qad ra'a al-ghanama, babu wani annabi face yayi kiwon awaki. Qalu wa anta ya rasulullah, suka ce kai ma haka ya manzon Allah? Qala na'am, sai ce eh, kuntu ar'aha ala qararita li ahli Makka, na kasance ina kiwata su sakamakon wani dan kwabbai, ma'ana ana biyan shi kenan daga 'yan garin Makka. Yace min abraz al-hikam wal ibar fi hada, ya ce daga cikin wasu daga cikin manyan darussa da kuma hikimomi na wannan kiwo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ya ce an yahsula lahu at-tamarrun bi ra'yiha ala ma yukallafu bihi min al-qiyam bi amri ummatihi. Ya samu kamar horo ta hanyar kiwon da yayi wa waɗannan dabbobin da yake waɗannan awakin, saboda abin da za a ɗora mai nan gaba na kamar irin kula da al'amarin al'ummarsa. Wannan ita ce hikima ta farko ta kiwon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan ya faɗi kiwon da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Za mu ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kusan ya kiwo har sau biyu. Na farko ya kiwo a Badiyatu Bani Sa'ad, na biyu kuma ya kiwo kuma ya yi wa kuma 'yan garin Makka kiwo, ma'ana bayan ya dawo. Kaga sanda ya kiwo a Badiyatu Bani Sa'ad, duka duka ma shekarun tunda sanda ya bar Badiyar, sanda ya bar inda Bani Sa'ad suke ba bai cika shekara 5 ba, bai cika shekara 5 ba, amma kuma kaga tun a wancan lokacin yana kiwo, wanda zai nuna maka yadda su mutanen waɗancan lokacin suke. Wanda kaga mu a nan ɗan shekara 4 ko kuma dama bai ma kai ma 5 ma ba, ai bai san inda kansa yake ba, ballantana kuma har a zo a ce wai har ma yana kiwo, kiwon ma kuma kiwon awaki, wanda kiwon awaki ya fi wahala sama da kiwon raƙuma ko kuma kiwon shanu. To amma kuma tun a wannan lokacin yana kiwo. Hakan yana da nasaba ne da shi kansa halittar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda Halimatu Sadiya take ba da labarin cewa girmansa Girman da yake amma wata daidai yake da girman da wani yake a shekara. To kaga a nan zaka ga cewa yana da girman jiki. Kuma su a wancan lokacin ma shekaru ma ba su da wani, kawai kamar namba ce. Idan kana bibiyar tarihin wancan lokacin zaka ga tarihin wani, sai ka ga tarihin wani ya cimma wasu abubuwa da dama, amma kuma sai ka ga kuma yana kankanin shekaru. Alal misali, idan muka ɗauka za mu ga misali mu ɗauki Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Abdullahi ibn Amr ibn al-As sahabi ne, babansa ma kuma sahabi ne, amma kuma malaman tarihi suna faɗin cewa tazarar da take tsakanin mahaifinsa da shi shekara 12 ne gaba ɗaya, shekara 12 gaba ɗaya. To haka nan a jahiliya zaka ga akwai irin su Amr ibn Kulthum. Amr ibn Kulthum sanda ya zama shugaban kabilarsa ba bai fi shekara 12 ba, 13 a lokacin. To sai kaga su a lokacin kafin ma mutum ya kai shekara 20 ma kusan ma ya ma yi abin da wata mu a yanzu dan shekara 60 ma bai ma zamanto yayi ba, saboda tsoro shekarun zaka ga suna da albarka sosai. Sannan ma kuma a tarihi zaka ga akwai malamai da yanzu kamar irin Imam Malik, sanda ya kai munzalin ya fara ba da fatawa a nan garin Madina, kusan a lokacin malamai 70 sai da suka mai jarrabawa, yadda ake faɗa, malamai 70 sai da suka mai jarrabawa suka tabbatar da cewa ya kai munzalin ya fara karantarwa ya kuma fara ba da fatawa. A daidai lokacin bai fi shekara 20 ba, zuwa 19 zuwa 20 gaba ɗaya. Wanda kaga mu a nan maki da ma idan ma yanzu ana gama sakandare ma da wuri, amma da sai ce kila ma yana sakandare ma bai ma san inda aka wannan ba, ko kuma yana garin ba a TikTok irin wannan. So haka nan in ka ɗauki irin su irin wannan irin Imam Bukhari, malami ne daga cikin manyan malamai da aka sani. Littafinsa na farko da ya rubuta a Tarihul Kabir yana shekara tsakanin bai kai 18 ba, 16 dai zuwa 18 a wannan lokacin ya rubuta. Wanda idan ka ga littafin za babban littafi ne, kundi ne a cikin kuma kawai tarihin mazaje ne ya kawo a taƙaice, ruwat irin marawaitan hadisi nan kamar wani encyclopedia ya zauna ya rubuta, kuma yana wannan ɗan shekarar. To kaga duk yaushe ya gama kare yayi karatun har ya zo har ya haddace har ya zo na da yawan nan, amma yana ɗan wannan shekarun yayi wannan. A cikin komandoji da kuma mayaka da aka yi a tarihin musulunci akwai irin Muhammad ibn al-Qasim. Muhammad ibn al-Qasim ne ko Qutayba na manta, wanda ya buɗe ƙasar Pakistan a yau. Sanda yayi abun gaba ɗaya bai mafi shekara 18 ba. Irin su Abdurrahman ibn Muawiya, Abdurrahman al-Dakhil, sanda wanda tarihinsa idan ka kanta tarihinsa zaka ga kamar wani fim, yadda ya tsira daga Banu al-Abbas, sannan kuma ya kuma haka ya ta tsallake rijiya da baya har ya je ƙasar Andalus, ya je ya sake kafa daular Umayya bayan ta rushe a gabas, ya sake kafa ta a nan yamma. Dududu sanda wannan abu ma bai fi shekara 24 ba, 22, 24. Muhammadu al-Fatih wanda ya aiwatar da bisharar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen buɗe ƙasar Constantinople, garin Constantinople wanda shine ake kira a yau da Istanbul. Wajen karni 8 aka yi an kasa buɗe wannan garin. Tun lokacin Muawiya ake ta fafata a ga cewa an buɗe wannan garin, kowa so yake samun bisharar manzon Allah. Amma a ƙarshe shekara ta 852 shine ya nasara kuma ya kuma kwato wannan garin, ya buɗe shi, ya zamanto shine sanadiyar shiga musulunci wannan garin, ya samu bisharar manzon Allah. Duka duka lokacin ma bai fi shekara 22 ba. So a wancan lokacin shekaru ba wani abu ba ne ba, kusan lokacin ya fi albarka. Sannan ma kuma da tsarin da ake kai ma tsari ne wanda kusan ya ma kuma gina, ya fi sa mutum ya ba da abin da ya kama, ya fi sa mutum ya girma da wuri, ya zamanto kwakwalwarsa ta ma nuna da wuri. Saɓanin yanzu kasancewar muna kan tsarin da tura suke kai, to sai kaga mutum ma ya kai shekara 30 ma bai san ma inda ya dosa ba da makamancin wannan. Ala ayi hal dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kiwo a nan Bani Sa'ad, yana da shekara bai kai shekara 5 ba, sannan kuma ya kuma kiwo kuma a garin Makka da wasu ƴan kwabbai, ma'ana ana biyan shi, ba kyauta yake yi ba, kamar yadda hadisi ya zo cewa ba wani annabi face sai da ya kiwon awaki, wanda kasancewar ba wani annabi da Allah ya aiko sai da ya kiwon awaki, to ya isa ya nuna maka cewa akwai wani sirri a cikin wannan aiki. Shi yasa ɗaya daga cikin malamai yake ma faɗin cewa shi da ce shi da ta ra'ayinsa za a bi, to da a makarantun da ake yi da ake gina wajen makarantun da ake na kamar irin asas na wanda ake domin yaye malamai da kuma yaye waɗanda za su zama masu da'awa nan gaba, to da shi inda ta shine, to kuma da a cikin manhajar karantarwa da sai ya saka wannan kiwo da tunda dai har kaga cewa duk kowane annabi wanda aikin kowane annabi shine yayi da'awa ya ga cewa ya gyara rayuwar mutane, amma kuma sai da Allah ya sa ya kiwo, to kuma kawo mutum da kowane annabi sai da ya wannan aiki, to kuma kaga kenan ya nuni ga cewa akwai tasiri, kuma sannan kuma tana kuma da amfani da kuma hikima, kamar yadda za mu zo mu gani a nan. Na farko daga cikin hikimomin da suke cikin wannan kiwo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shine na farko shine ya samu kamar horo, ya samu horo na abin da za a dora mai, na abin da za a dora mai na wannan ɗinsa na nauyi da Wanda zai zo zai fuskanta nan gaba. Domin kamar yadda dabbobi suke, kamar yadda irin awakin haka suke, yadda zai sha wahala wajen jagorantar su, to haka nan to kuma zai sha wahala nan gaba wajen jagorantar al'ummarsa. To don haka kuma a kaddara ta Allah, domin ya ga cewa ya shirya mai wannan abun, komai idan ya zo ya zo mai cikin sauƙi, to kuma sai Allah kuma sai ya kaddara mai zai wannan kiwon domin ya zama to ya samu horo wajen aikin da zai zama to yayi a nan gaba. Domin ta hanyar wannan kiwon ne zai koyi wasu ɗabi'u, abin da ya danganci haƙuri, abin da ya danganci kamar irin jin nauyi a kansa na cewa idan aka bashi wani aiki dole ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya sauke wannan nauyin. Sannan kuma abin da kuma sannan kuma wannan kiwon kuma zai bashi kuma damar kamar irin ya dinga jin cewa ya kamar irin bawa dinga abubuwa ya dinga ba su muhimmanci, wanda duk wannan yana daga cikin siffar jagora. To kaga ta hanyar wannan kiwon da zai samu waɗannan siffofin. Sai kuma hikima ta biyu kuma shine an yahsula lahu sallallahu alaihi wa sallam bi mukhalatatiha alhilm wash-shafaqa, لأنه إذا صبر على رعيها وجمعها بعد تفرقها في المرعى ونقلها من مسرح إلى مسرح ودفع عدوها من سبع وسارق وغيرهما، ومعرفته باختلاف طبائعها وشدة تفرقها مع ضعفها واحتياجها إلى المعاهدة، ألف من ذلك الصبر على قيادة الأمة. Yake cewa daga cikin hikimomin wannan kiwon shine ya zamanto sakamakon cuɗanyar da yake da su ya samu alhilmu wa shafaqa, ma'ana ya samu haƙuri da tausayi a tare da su. Saboda idan har ya iya haƙuri da su wajen kiwata su da kuma wajen tattara su yayin da ya zamanto sun bazama, sannan kuma ya kuma dinga ɗauke su daga wuri zuwa wani wuri, sannan kuma ya kuma dinga ture makiyansu, abokan kamar irin dabbobi kenan waɗanda suke irin kura haka ko makamancin haka, ko kura ko kuma irin masu ƙoƙarin sata da makamancin haka. Sannan kuma ya zamanto kuma ya iya ya san kuma bambancin da take bambancin ɗabi'u da ke tsakaninsu, da kuma yadda kuma suke kuma da irin suna da yawan, me zan ce dama, suna da kamar ai irin yawan bazama tare da rauninsu da kuma buƙatuwarsu zuwa ga kulawa akai-akai. To kaga zai zamanto kamar ya samu sabo da kuma sannan kuma zai zamanto kuma ya saba da haƙuri akan jagorancin al'umma. Saboda idan mutum ya ɗauki kiwon awaki, to kuma zai ga kamar akwai kamanceceniya tsakanin wannan da kuma jagorancin al'umma. Domin kamar nan abin da ya faɗa cewa su kansu awakin, ko kuma kamar yadda yake sananne, kiwon awaki yana da wahala, ya fi wahala sosai. Ga su kuma su ne mafiya rauni, amma kuma sun fi wahala saboda suna da yawan bazama. Ba su mutum kamar irin mutum irin sai ya koro su, to kuma sai kaga wannan yayi can, wannan yayi nan, tare kuma ga kuma raunin su. Sannan kuma bugu da ƙari kuma ga su kuma suna kuma da wannan su ma ɗin kuma ɗabi'u, su ma ɗin suna da ɗabi'u mabambanta. Akwai wani wanda watakila yana buƙatar kula ta musamman, wani kuma watakila yana da faɗa, wani yana da makamancin haka. To kaga duk irin wannan, to kuma zai zamanto sanin tajribar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai samu wajen wannan kiwon, zai zamanto ya samu tausayi, haka nan kuma ya kuma samu haƙuri wajen jagoranta al'umma. Domin yadda al'umma take, yadda su ma awakin suke, to haka nan ita ma al'ummar da zai jagoranta haka take. Yadda a cikin al'umma akwai mai rauni, akwai mai ƙarfi, akwai wanda kuma zaka ga kana ce mai yayi nan amma kuma yana yin can. To kaga haka nan, to kuma to kaga zai zama to dai ya samu wannan horon. Haka nan kuma kaga kuma kamar yadda zai tsaya ya kare waɗannan awakin daga mai masu ƙoƙarin cutar da su ko kuma masu ƙoƙarin sace su, to kaga haka zai tsaya ya ga cewa ya kare al'umma daga mai ƙoƙarin kawar da ita daga kan hanya da kuma cutar da ita ko kuma makamancin haka. To duk wannan yana ɗaya daga cikin darussa da za mu amfana da shi. Kuma kamar nan abin da ya faɗa na cewa alhilmu wa shafaqa ɗin nan, kasancewa wanda yake kiwon awaki yana samun waɗannan siffofin, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi inda yake faɗa cewa was-sakinatu wal waqar fi ahli al-ghanam, cewa nutsuwa da kuma kamar irin dattaku to yana tare da masu kiwon dabbobi. Saboda galibi zama da dabba ma, kamar yadda muka faɗa, dan adam yana tasirantuwa da wanda yake tare da shi yau da gobe. To haka nan zama da dabba to kuma shi ma yakan sa dan adam ya samu wasu ɗabi'u. A hadisi ya zo a cikin Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishara ga wannan ma'anar, inda yake faɗin cewa a ciki yake ma faɗin cewa yake faɗin cewa al-qaswatu wal ghilaz wa ala inna al-qaswata wa ghilaz al-qulubi fil faddadin inda usuli adnab al-ibil. Yake faɗin cewa kamar irin kaushin zuciya da kuma kamar irin, me zan ce dama, irin kaushin hali da kuma kaushin zuciya yana wurin kamar irin masu kiwon raƙuma. A kuma wata riwaya kuma sai ya faɗi kuma cewa kuma wal fakhru wal khuyala'i fi ahli al-khayl wal ibil, alfahari da kuma jiji da kai kuma yana kuma tare da ma'abota dawakai Da kuma al-ibil, raquma. Sai ke cewa kuma was-sakinatu wal waqaru fi ahli al-ghanam. Haka zama da dabbobi shi ma wannan yana da yakan gadawa da mutum wasu halaye, wanda daga cikin waɗannan wanda shi haka ta sa Allah subhanahu wataala ya zaɓi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai kiwata awaki ne, domin hakan zai gadan mai da nutsuwa da dattaku, sannan kuma zai gadan mai da kwanciyar hankali, zai gadan mai afuwan da haƙuri da kuma tausayi. Duk wannan yana ɗaya daga cikin wannan. Hatta ma cin dabbobin ma, shi kansa ma cin dabban ma, shi ma kamar yadda wasu suke faɗa, shi ma naman dabba yakan yi wa mutum tasiri a cikin jikinsa. Ibn Khaldun yana da wata magana wanda yake faɗin cewa akala al-arabul ibla fa akhadhu minha al-ghayra wal ghilza. Yake cewa Larabawa sun ci naman raƙumi, hakan sai yasa sai suka ɗauko kishi da kuma kamar irin kaushi irin na raƙumi. Wa akala al-atrakul khuyul fa akhadhu minha ash-sharasa. Turkawa kuma su kuma sun ci naman dawakai, hakan sai yasa sai suka ɗauko kamar irin zafin rai kenan, wal quwwa da kuma ƙarfi. Yace wa akala al-ifranj al-khinzir fa akhadhu minha ad-diyatha. Yake cewa su kuma Turawa kuma sun ci naman alade, hakan sai ta sa sai ya zama to sun ɗauko rashin kishi a tare da shi. Wa akala al-ahbash al-qurud fa akhadhu minha hubba at-tarab. Yace su kuma al-ahbash, mutanen Habasha ko baƙaƙe kenan, yake cewa su kuma sun ci naman biri ne, hakan yasa sai suke sarrawa da rausayawa. To kaga maganar Ibn Khaldun, shi kansa ma cin dabba ma shi ma yana da alaka da, ko kuma ya ce yakan yi tasiri a jikin dan adam, yakan yi tasiri a jikin dan adam. Ina ga wannan shine game da wannan darasin. Za mu tsaya a nan insha Allah ta'ala. Idan muka zo zama na gaba, za mu ɗora akan sauran darussa waɗanda za mu amfana da su a kissar kiwon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.